Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Game da shirye-shiryenmu da muka ce za mu gabatar guda tara na yanda ake a haifi ɗa mai basira kuma da yanda ake a haifi ɗa wanda ba shi da naƙasa. To mun yi alƙawarin za mu kawo muku shirye-shirye guda tara ta yanda a ciki za mu ba mai ciki, wato mace mai ciki, shawarwari na abin da za ta yi a cikin kowanne wata daga watanni guda tara wanda ya dace da ita, ta yanda in dai ta bi wannan shawarwari guda tara kuma a kowanne wata ɗaya daga cikin watanni tara na goyon ciki ta bi ƙa'idojin da muka ba ta shawara da abubuwan da muka faɗa na daga abinci da abubuwan duk da za ta yi wanda za mu bayyana muku, in dai ta yi su, to ba makawa cikin ikon Allah za ta haifi ɗa mai kaifin basira sosai, mai hikima, kuma wanda ba shi da naƙasa kowace iri ta ɓangaren halittar jikinsa.
Da haka insha Allah mu ne muku godiya sosai da bibiyan mu da ake ta yi. Da haka insha Allah da Allah kafin mu shiga cikin bidiyon, muna roƙon wanda suke sabbin zuwa ne da su danna mana alamar subscribe, sannan su danna mana alamar ƙararrawa domin san da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora.
Farko dai wata na biyu na ciki ya fara ne daga sati na biyar da shigar ciki ɗin. A wancan zama mun gaya wa mai ciki abubuwan da za ta yi a sati na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na huɗu. So to wata na biyu, kamar yadda muka faɗa, daga sati na biyar ɗin nan ya fara, abubuwan da za su faru game da ita, ita kanta mai cikin za ta samu ci gaba da wannan abubuwan da muke cewa symptoms of pregnancy wanda muka bayyana a zama na farko daga cikin wannan zama guda tara. Alamomin da ta ji a wancan su ne a wannan karan ma za su ci gaba ta ɓangaren kamar taruwar yawu a bakinta da tashin zuciya wanda yake faruwa sanadiyyar baƙin hormones wanda babu su da a jikinta ko kuma akwai su ‘yan kaɗan yanzu sun yi yawa. Da dai sauye-sauye wanda shigar wannan ciki da abubuwan da suke faruwa a cikin mahaifarta suke haifarwa zai sa ta jin wannan tashin zuciya da muke kira morning sickness, ko da yake ba dole sai da safe ake jin sa ba, ana iya jin wannan tashin zuciya kusan a kowane lokaci daga cikin 24 hours. Sannan daga cikin abubuwan da za ta ji akwai a wannan lokaci ɗin da wata na biyu za ta iya noticing ɗin ɗan ƙarin girma kaɗan ga nonuwanta da kuma ɗan ƙarin tauri da za su ɗan yi ba kamar yadda ta saba ba. Sannan sai kuma kamar ƙaruwar nauyi, wato ko ta ƙara ƙiba ko ta rame, ya danganta ga jikin ita mai cikin. Wasu masu cikin sukan zo mana a wannan wata na biyu da alamomin rama, wasu kuma sukan zo da alamomi na ƙarin ƙiba. So kowane ne dai ba wata matsala ba ce. Sannan daga cikin abubuwan da za ta ji nata sai kuma sha'awar abinci da rashin sha'awar wani kalar abincin. Wato shi ma a nan kafin mu shiga ɓangaren shawarwarin da za mu ba ta na abubuwan da za ta yi, yana da kyau ta san cewar wannan sha'awar abinci da take ji ba wani matsala ba ne, ba rashin lafiya ba ne. Yana ma da kyau dai duk abin da ta ji tana sha'awarsa na abinci, in dai dama abincin ana cin sa lafiyayye ne normal, to yana da kyau in dai akwai iko a dinga samo mata shi tana ci. Sai dai idan an hana ta cin irinsa a asibiti, to wannan shi ne ba za ta ci ba. Sannan daga cikin abubuwan da za ta ji a game da ita shine wato kaman loss of appetite, za ta dinga jin dai ba ta da kuzari haka, kuma jikinta yana mata canje-canje kala-kala. Sannan shi yaron kuma a wannan lokaci abin da yake faruwa ga shi, wato ɗan tayin da yake cikin mahaifarta a lokacin an fara halittar sassan jikinsa. Daga cikin abubuwan da ake halitta masa a wannan lokaci mafi mahimmanci akwai neural tube. Wato neural tube ɗin kaman wani rukuni ne ko wani system ne da ake halitta a cikin jikinsa a wannan lokaci wanda ya ƙunshi ƙwaƙwalwa da laka da dukkanin wasu projections na laka ɗin kamar irin su brachial plexus, lumbar plexus da dukkanin sauran dai wasu rassa na laka da take yi, da ita kanta ƙwaƙwalwar da ɓangarorinta na hagun da na dama da ƙwaƙwalwar tsakiya da irin su medulla oblongata, hypothalamus da thalamus da dukkanin dai rukunin kayan ƙwaƙwalwa da laka. To a wannan lokaci fa an fara halittar su, wanda a nan ne muke so ta karɓi shawarwarinmu sosai, domin a lokacin ake halittar ƙwaƙwalwarsa. So abubuwan da za mu gaya mata ta dinga yi, idan ta yi su, dama an ce tun ran gini tun ran zane. In dai ta bi matakan da muka gaya mata na abinciccika da sauran dai shawarwarin da za mu faɗa a wannan shiri na yau, to in Allah ya yarda a wannan lokaci za a halicci ƙwaƙwalwa ga ɗanta ko ‘yarta, ƙwaƙwalwa mai quality, mai intensity sosai, mai kaifin basira da ƙarfin hadda da sauran dai abubuwa irin wanda ake da buƙata. To, daga cikin abubuwan da ake halitta a wani lokaci, su kansu ainihin building blocks ɗin na shi neural tube ɗin, wato neurons da ake halitta a wannan lokaci, a nan ne fa za a iya samar da masu quality ko akasin haka. Da haka yana da matuƙar muhimmanci bisa wannan manufa ta haifar ɗa mai basira ko ‘ya mai basira kuma mai ƙoshin lafiya, yana da kyau ta bi wannan shawarwari da za mu bata a wannan wata na biyu na ciki. Wannan kenan. Again dai a wannan lokaci ne ake halitta masa ƙashi, ko kuma in ce wato cartilages ko abubuwan da suke supporting ɗinsa a matsayin kamar skeleton nashi. So a wannan lokaci ne suke canza kamanni, suna rikiɗewa, suna karkata ta ɓangaren wani abu mai kama da ƙashi, duk da cewa a lokacin bai zama ƙashi ɗin cikakke ba. To shi ma a nan akwai shawarwarin da za mu bayar ta yanda in dai ta bi su za a samu ɗa lafiyayye, ta yanda ko da bayan an haife shi, ko da ya girma can gaba a rayuwarsa ya zama babba, insha Allahu ba zai yi irin fama da ciwon ƙafan nan da ake fama da shi ba, ko ciwon gwiwoyi na ƙashi da sauransu dai. In Allah ya yarda Allah zai kiyaye shi. Sannan a lokacin ne dai shi wannan ɗan tayi ne duk wannan fa sauye-sauye da wannan halittu da ake samarwa nasa ake ƙera shi, duka zancen da ake fa girmansa a lokacin ɗin ɗan kaɗan ne sosai, kuma bai wuce bai kai santimita 3 ba ma dai. Yana nan tsakanin santimita 2 haka da ɗigo 6 zuwa santimita 2.7, bai dai rufe santimita 3 ba. Shape ɗinsa kuma ina kamar shape ɗin ƙwayar wake, wake dai wanda ka sani wanda ake dafawa, amma a lokacin ya fi waken girma, amma shape ɗin irin na wake ne. So tunda kaga ana maganar santimita 3 a 2.7, kaga zai kasance ya fi wake girma, amma shape ɗinsa irin na wake. To duk da wannan ƙanƙanta tasa, a cikin wannan jiki nasa ɗan ƙarami a ciki ake ci gaba da ƙera wannan nervous system nashi, rukunin ƙwaƙwalwa da laka da sauransu. Kuma at the same time fa an riga an soma halittar zuciyarsa, already ma har ta fara bugawa, don a wani lokacin cikin shi wata na biyu ɗin zai kasance zuciyar shi wannan ɗan tayi da ake ƙerawa already ta fara bugawa, sai dai ba da sauri ba. A wannan lokaci tana bugawa kamar irin 65 beat per minute, bai wuce so 65 take bugawa ba a kowane minti. To shi ma shawarwarin da za mu bayar a wannan lokaci ga ita uwa zai taimaka wajen ƙera masa zuciya mai kyau, mai quality, wacce insha Allahu zai ji daɗin rayuwa da ita. Wannan kenan. To sai shawarwarin da za mu bai wa ita uwa ɗin. Shawarwarin da za mu ba ta za mu kasa shi kaman kashi uku. Farko akwai shawarwari ta ɓangaren abinciccika da ya kamata ta ci Da kuma shawarwari ta ɓangaren abubuwan da ya kamata ta bari na abinci ɗin da sauransu. Sannan sai shawarwari akan tsarin rayuwarta, kama daga tunani da bacci da sauransu. To wannan shawarwari rukuni uku su za mu bata. Rukuni na farko, abinciccikan da za ta ci domin tabbatar wannan manufa da wannan hadafi shi ne, dama dai wasu daga cikin abubuwan da muka ce ta ci a wancan wata na ɗaya, already a nan ma ana buƙatar su a wannan wata na biyu ɗin. Saboda haka na ɗaya shi ne yana da kyau ta dinga amfani da wato wannan ƙwayoyi da ake bata, ake bayarwa wajen awo, ko da yake ya kamata ta fara amfani da su tun kafin ma ta samu ciki ɗin da zuwa wata na farko da wannan wata na biyu ɗin. Wannan ƙwayoyi ba wasu ba ne illa folic acid. Folic acid yana da matuƙar mahimmanci da tasiri game da quality ɗin halittar yaro ta ɓangaren ƙwaƙwalwa da laka da ma naƙasa ko rashin naƙasa. Lallai folic acid yana da matuƙar tasiri. Saboda haka a lokacin in dai normal take, ba ta da wani tarihi na ɓari da ta taɓa yi, ƙalau take, so ana buƙatar a kullum ta sha folic acid wanda bai gaza 400 microgram ba, wato awo 400 kenan. Ɗan ƙanƙani ne ƙwarai, amma sai dai yana da matuƙar muhimmanci. Idan a asibiti da take zuwa awo ko kuma wanda yake kula da ita a gida, zai dinga nuna mata iya adadin za ta sha, wato 400 microgram a daily, kullum kenan. Wannan shi ne shawara na farko na abin za ta ci, wato magani ne. Abin da ya sa muka yi recommending ɗin ta dinga shan folic acid a kullum, saboda a yanayin jiki da halitta da zubi irin na mutanen wannan zamani namu na 'yan wannan ƙarnin da muke ciki, folic acid na cikin abinciccika ba zai wadatar ba. Akwai shi a cikin abinciccikan duka da muke ci, mafi yawanci suna ƙunshe da folic acid, amma sai dai ya yi kaɗan ga mai ciki, saboda a lokacin ana matuƙar buƙatar folic acid a gare ta, saboda a lokacin ne ake halittar wani abu a cikin jikinta. Kamar yadda muka faɗa, ana samar da nervous system, wato rukunin ƙwaƙwalwa da laka da sauransu. To folic acid a wannan lokaci ana son sa da yawa domin ƙera neurons, wato building blocks na shi ƙwaƙwalwa ɗin. Ana buƙatar folic acid mai yawa, saboda haka dole ta dinga sha mai yawa idan har tana so a samar da ɗa mai ƙwaƙwalwa kyakkyawa mai basira. Folic acid ɗin nan yana da kyau bayan wanda ake bata a asibiti ta sha ko ake siyowa a kawo mata, yana da kyau ta dinga cin kuma abinciccika masu ƙunshe da shi wannan folic acid ɗin. Don sai ta haɗa shi ta hanya biyu, da ta hanyar abinci da ta hanyar ƙwayoyin za ta sha na folic ɗin. So to shi ne zai biya buƙatar da ake da ita ta ƙera laka da ƙwaƙwalwa masu kaifin basira ga ɗan tayinta. Sannan daga cikin amfanin shi folic acid ɗin dai, zai taimaka wajen kullewar shi wannan neural tube ɗin, saboda ana ƙera shi ne shi ainihin ƙashin gadon baya na ɗan tayi ɗin mai gaɓoɓi wanda ya taso tun daga ƙoƙon kai, i ba da gaɓoɓin wuya, i ba da gaɓoɓin ƙirji da na baya duka dai gaɓa shi ƙashin baya, wato vertebral column nake magana ko spine nashi, wato yana ƙunshe da gaɓa 33 ne in dai lafiyayyen yaro za a yi mara naƙasa, so gaɓa 33 ne. To wannan gaɓoɓi kusan a buɗe suke a lokacin, suna buɗe kamar a haka, ba su kai matsayin da aka kamo su aka ɗinke aka rufe ba. So suna buɗe haka, yadda ka gani a ɗan buɗe haka, ana halittar ita laka ɗin da ƙwaƙwalwa a cikin kwararon shi wannan ƙasusuwa guda 33 na ƙashin gadon baya kenan. So ana samar da laka ɗin, ana halittar ta a ciki. To idan an gama ƙera ta da sauran sinadaran da ake buƙata da wannan folic acid ɗin, to wajen a kamo ƙashin gadon bayan a ninko shi ya kife ta, Ya zamana ya yi encapsulating ɗinta. To shi ma ana tsananin buƙatar folic acid a cikin mahaifarta, a cikin jikinta kenan. Amma idan ba folic acid wasu lokutan, to shi ne sai ƙashin bayan ya gaza haɗewa yadda ya kamata, sai ya fitar da ƙusumbi. Wannan shi ne dalilin da ake haihuwar yaro mai ƙusumbi kamar irin wannan da kake gani. Zai zo da ƙusumbi da doro a kafaɗa, ka ga naƙasa kenan. Wasu lokutan kuma rashin wannan folic acid ɗin yakan sa a haifi yaro da tsagaggen dasashi ko tsagaggen leɓe. Bayan folic acid, tana buƙatar su dinga cin kifi a wannan lokaci domin yana ƙunshe da omega 3 fatty acids, wanda shi ma ana tsananin buƙatarsa a jikinta. Yana da kyau ta dinga cin korayen ganyayyaki na lambu irin su salad, su kabeji, su lausur, su duk wani koren ganye na lambu, domin yana ƙunshe da folic acid da kuma vitamins kala-kala da kuma sauransu dai. So da inorganic minerals na cikin fruits, wato ‘ya'yan itatuwa, su ma suna da matuƙar muhimmanci gare ta a wannan lokaci. Sannan tana buƙatar ta dinga cin daga cikin ‘ya'yan itatuwa da suke da muhimmanci akwai irin su lemon zaƙi, su dabino, su ayaba, su goba da sauransu, domin suna ƙunshe da sinadaran vitamins kala-kala, more especially vitamin C da fiber na cikin ayaba, wanda su ma da na cikin dabino, wanda su ma ana tsananin buƙatar su domin samar da jinjiri mai qualityn halitta, mai qualityn ƙwaƙwalwa. So wannan yana cikin abubuwan da ya kamata lallai a ta ringa ci. Sannan game da ɓangaren abinciccika kenan a shi wannan wata na biyu na ciki, wato wata na biyu. Sannan daga cikin abubuwan da za mu ba ta shawara kuma kada ta ci shi ne, a wannan lokaci abarba kusan ba ta da amfani gare ta, da za ta bar abarba a wannan wata na biyu da ya fi. Sannan ya zama dole ta bar shan taba idan mai shan taba sigari ce, ko kuma in ma ba ta shan taba sigari, ta daina zama gun da ake sha. In dai ana kunna taba sigari ana sha, ita kuma tana kusa da gurin tana jin wannan warin hayaƙin, yana taimakawa wajen rashin kammaluwar halittar ɗan tayinta. Zai iya zamowa da buɗaɗɗiyar ƙoƙon kansa ya samu matsala, ko kuma wata halitta dai a jikinsa da wanda ake ƙera su a wannan wata na biyu ɗin za su iya samun matsala, kamar zuciyarsa za ta iya ƙin kullewa, saboda lokacin da ake ƙera zuciya ya kasance akwai ƙofa tsakanin atrium na sama da kuma ventricle na ƙasa na saitinsa, wato aljihun zuciya na sama guda ɗaya da aljihun zuciya na ƙasa wanda yake saitinsa. Saboda dama ita zuciya aljihai huɗu ne da biyu a sama, biyu a ƙasa. So kowanne yana da linking da ɗaya. So kafar da take tsakanin aljihun sama da na ƙasa, akwai valve da ake ƙerawa, wani ɗan matari da ya raba tsakaninsu mai laushi wanda yake ba jini hanya ya wuce, in jini ya wuce ya rufe, in jini ya zo wucewa ya buɗe. So to shan hayaƙin taba a wannan lokacin da take da ciki ɗan wata 2 zai iya sa wannan kafar ta zuciyarta ta samu ta zo abnormal, a haifi yaro da ita ba ta ƙarasa gyaruwa ba, ko valve ɗin bai kulle ba, ko dai matsala ta zuciya kala-kala wacce ma ba mu ambata ba saboda lokaci, za ta iya a haifi yaro da ita. Saboda haka lallai ne ta daina shan taba ko kuma zama gun da ake shan taba. Ko da shi mai gidan, wato mijinta, in ya kasance yana shan taba, to lallai lokacin da take da sabon ciki ya guji shan wannan taba sigari a gida, domin ba ta da amfani. Za ta cutar da yaron da ake halitta, kuma dama shi ma mai shan muna ba shi shawara ya bari, domin taba ba ta da amfani sai dai illa. Sannan daga cikin shawarwarin da za mu ba ta na abinciccika dai again, yana da kyau in akwai sarari ta dinga amfani da man zaitun, domin shi ma yana ƙunshe da sinadarai masu yawa, akwai maganar antioxidants, kuma yana da wadataccen omega 3 a cikinsa. Sannan yana da kyau ta dinga cin ƙwai, domin yana ƙunshe da abubuwa muhimmai baya ga vitamin A da protein da kuma sauransu, yana ƙunshe da selenium wanda shi ma ana buƙatar sa wajen kammala halittar ɗan tayi, wato halittun da ake ƙera masa a wannan wata na biyu. Saboda halittun ɗan tayin ba lokaci guda ake yin su ba. Akwai abubuwan da ake ƙera mar a watan farko na ciki wanda mun ba da shawarwarin abubuwan da za ta dinga yi domin su inganta. So abubuwan da ake ƙera masa a wannan wata na biyu na shigar ciki ɗin, to daga cikin abin da ake buƙata wajen samar da halittunsa masu quality akwai selenium wanda ake samu a cikin ƙwai da dabino. Saboda haka ina da kyau ta dinga cin ƙwai ko dafaffe ko soyayye, duka ɗaya ne, in ma ɗanye za ta sha wannan duk ba matsala ba ne. Abin da yake da muhimmanci dai ta dinga cin ƙwai. Sai dai cin ƙwan da aka ce ta yi yana da geji, ba wai ana nufin ta dinga cin sa kamar shi ne abincinta kaɗai ba, saboda in yayi yawa, yawan ya wuce misali kuma yana da tasa matsalar a gare ta. Saboda haka ta dinga cin ƙwai daidai misali. Idan kullum ta ci ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu ba matsala, ko ya kai uku ba komai, amma dai kada ta zaƙe. Kuma wataran ma idan bata ci ba ba komai. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci shi ma. Sannan yana da kyau ta dinga cin abubuwa masu vitamin D kamar madara a wannan lokaci. Tana da vitamin D, yana da kyau ta dinga shan ta a wannan lokaci, da waken suya da wake na gida wanda ba waken suya ba, dukkansu suna da matuƙar muhimmanci. Shi ma waken bayan kasancewarsa protein yana ƙunshe da wani nau'i na selenium wanda jikinta yake da buƙata a wannan lokaci domin haihuwar ɗa mai basira, mai ƙoshin lafiya wanda ba shi da naƙasa. Wannan shine rukunin shawarwarinta na biyu. Sai shawarwari rukuni na uku da za mu bata, wanda su ba abinci ba ne. Yana da kyau ta dinga la'akari da tsarin bacci nata, domin ana so a wannan wata na biyu na ciki ta dinga samun isasshen bacci. Samun isasshen baccinta ko shakka babu yana da tasiri ga ƙirar da ake a cikin mahaifarta na sabon jinjiri. Yana da tasiri sosai. Kuma sannan yana da tasiri ga lafiyarta, domin jikinta ya fara shiga wani yanayi ko wanda sai dai lallaɓawa, saboda ciki yana da matsaloli da yawa ga jikinta da na ɗanta wanda ke buƙatar ta dinga samun isasshen bacci. Sannan samun isasshen baccin da za ta yi zai taimaka wajen lowering ɗin stress nata da kuma wajen regulating ɗin kyakkyawan aikin zuciyarta, saboda zuciyarta a lokacin ta samu sauye-sauye kamar yadda sauran jikinta duka ya samu. So to bacci mai yawa a wannan lokaci zai taimake ta ƙwarai da gaske. Shawara ta farko kenan shine inganta baccinta ita uwa. Shawara ta biyu shine dama dai alhamdulillah mutane sun gane yanzu ba sa shan giya. So amma shan giya da duk wani dangogin alcohol zai iya cutar da ɗan tayi a wannan lokaci. Saboda haka in tana sha ta daina, dama kuma dai ba kyau. Sannan bayan haka yana da kyau irin turaruka masu ƙarfi da yawa masu hawaka to ta guje su, more especially wanda suke ƙunshe da alcohol. Amma turaruka masu sauƙin ƙanshi wanda ba sa hawaka kamar irin su air freshener da sauran turarukan jiki da na ɗaki, in dai ba su da ƙarfi sosai to wannan ba komai, amma in suna da ƙarfi to gaskiya dai ta bar su shine yafi. So to wannan shine shawarwari na rukuni na uku da za mu bata. Sai kuma daga cikin dai abin da za mu ƙara tuna mata shine zuwa awo yana da matuƙar muhimmanci kuma da wuri. Zamani ma ya sa ilimi ya bayyana, in dai mace tana so ta haihu ta shirya za ta samu ciki, so tun kafin cikin ya shiga ya kamata a ce ta ga likita, more especially saboda ya yi prescribing ɗinta ta dinga shan, ya yi prescribing ɗin wannan folic acid da na yi magana, ya yi taking history nata. Akwai wanda ya dace su dinga shan 400 microgram kamar yadda na faɗa a farkon shirin, da kuma waɗanda ya dace su dinga shan 600 microgram, kai har da masu 1000 ma idan ya danganta ga tarihinsu da aka ji, domin dama zuwa awo farkon abin da za a yi, za a ji tarihin lafiyarta ita uwar, a yi mata tambayoyi akan iyayenta da ‘yan uwanta mata in tana da su, haihuwar farko za ta yi ko ba ta farko ba ce. Idan an yi taking history To daga wannan tambayoyin da aka yi mata za a gano ta taɓa yin ɓari ko bai taɓa yi ba, shi ma za a tambaye ta. So in aka yi mata wannan tambayoyi, ta nan za a gano cewa amount of wannan dose ɗinta na folic acid 400 micron ya kamata ya zamo ko 600 ko 1000. Daga nan za a gane. Saboda haka ina da kyau tun ma kafin ciki ya shiga ɗin, in ta shirya ɗaukar ciki, so ta ga likita su tantauna, a yi mata bayanin yadda za ta yi. Na tabbata za a gaya mata wannan abubuwan, za a ɗora ta akan folic acid da sauran abinciccikan da muka ambata da sauran dai abubuwan da suka dace. Saboda haka wannan shi ne ƙarshen wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.